Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin gagarumin rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Kamar dai yadda kuke kallon wannan bidiyon, shine dai a daidai lokacin da sojojin ƙasar ta Rasha suke sauka a Niyami da ke ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Sojoji akalla su sama da 100 tare kuma da wasu sabbin makamai na kakkaɓo jiragen yaƙi a sama da kuma waɗanda za a yi maganin 'yan ta'adda tare kuma da maganin munafukai. Sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da kuma kallon bidiyoyi. Haka zalika dai za ku ji irin yadda dangantaka ke ci gaba da ƙara ƙarfi tsakanin Rasha da ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Yadda dai a halin da ake ciki ma a Nijar akwai wasu university da aka fara koyar da harshen Rashanci a ƙasar. Haka zalika dai kuma masu sauraro, za ku ƙara jin wasu gagarumin rahotanni kuma kai tsaye daga jamhuriyar Nijar ɗin. Irin gagarumin nasarar da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Nijar ɗin suka samu wurin sheƙe wasu tarin 'yan ta'adda. Haka zalika kuma da yadda sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ɗin suka samu nasarar mallakan wasu tarin kayayyakin yaƙi daga cikin su dai har da su bulafur da dai sauransu. Haka zalika dai kuma za ku ƙara sauraron wasu rahotanni kai tsaye da muke ɗauke da su daga ƙasar ta Najeriya. Yasa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin jin gagarumin wannan rahoton har ƙarshe. Amma masu sauraro dai za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, musamman ma dai akan zuwan sojojin ƙasar ta Rasha zuwa ƙasar ta jamhuriyar Nijar da sabbin makamai. Shin wani irin farin ciki kuke ji? Shin kuna goyon bayan saukan sojojin Rasha a Nijar? Kuma kazalika shin kuna goyon bayan Nijar ta ci gaba da mu'amala da ƙasar ta Rasha, ko kuma a'a kuna ganin ba haka ba? Da dai za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, musamman ma dai idan 'yan ƙasar ta jamhuriyar Nijar ne ku. Amma sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Rasha ta ce za ta kafa na'urori daban-daban da sauran dabarun aikin soji a Nijar don ita ma ta ci moriyar sojin bayan da ba su horo a nan gaba. Rasha ta aike wa jamhuriyar Nijar makaman kakkaɓo jiragen yaƙi na sama da kuma ƙwararrun sojoji aƙalla sama da mutum 100 da za su bai wa sojojin Nijar ɗin horo na musamman kan dabarun yaƙi. Gidan talabijin ɗin Nijar RTN ne ya rawaito cewa ma'aikatan tsaron Rasha na cewa za ta kafa na'urori daban-daban da sauran dabarun aikin soji a Nijar ɗin don ita ma ta ci moriyar sojin bayan ta ba su horo a nan gaba. Wannan wani ci gaba ne da aka samu bayan tattaunawa ta wayar tarho da shugaba Vladimir Putin na Rasha yayin da takwaransa na Nijar Janar Abdurrahman Brigadier Tchiani a ƙarshen watan Maris ɗin da ya gabata, inda suka tattauna akan batutuwa da dama da suka shafi ƙarfafa dangantakar diflomasiyya. Tun bayan haɓarar da gwamnatin dimokuraɗiyya a cikin watan Yulin bara, sojojin suka ringa katse alaƙa da ƙasashen yamma, ciki da uwar gijiyar tasu Faransa, sai Amurka, yayin da kuma babu tabbas kan yadda alaƙar su da Jamus za ta kasance nan gaba. Domin dai kowa ya zuba ido yana ganin shin ya alaƙar Nijar za ta kasance da Jamus nan gaba. Duk da dai Jamus a kwanakin baya sun turo wasu tawaga yayin da suka bayyana suna goyon bayan sojojin da suka kifar da gwamnati a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, kuma kazalika suna goyon bayan Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani. To sai dai a halin da ake ciki dai yanzu dai an datse duk wani hurɗa tsakanin ƙasar da Faransa, kuma kazalika an datse hurɗa tsakanin ƙasar ta Nijar da kuma ƙasar ta Amurka. To shine yanzu dai ake tunanin cewa shin ko ya dangantaka, ya kuke tunanin dangantaka za ta kasance tsakanin Nijar ɗin da ƙasar ta Jamus? Shin kuna goyon bayan Nijar ɗin ta ci gaba da mu'amala da sojojin Jamus, ko kuma a'a kuna ganin kawai su ma kawai kamata a taka musu birki? Tabbas dai dangantaka dai yana ci gaba da ƙara ƙarfi tsakanin ƙasashen Nijar da kuma ƙasar ta Rasha, yayin da dai tabbas shugaban ƙasar na Rasha Vladimir Putin ya nuna kan cewa tabbas Nijar fa tamkar 'yan ƙasa ne a gunsa masu daraja, wanda kuma ke sa ran cewa nan gaba kaɗan ma 'yan Nijar ɗin suna da ikon zuwa su dinga shiga cikin Rasha su abin da suka ga dama kai tsaye kamar ƙasar tasu. Kuma kazalika ana sa ran cewa ƙasar ta Rasha za ta fara turo a fara ɗiban wasu tarin mutane daga Nijar ɗin domin tura su ƙasar ta Rasha domin ci gaba da koya musu wasu abubuwa. Haka zalika kuma ƙasar China ita ma ta sha alwashin mai da Nijar tamkar kamar Dubai, kuma kazalika ta ce cewa za ta riƙe amanar da aka damƙa mata wurin haƙo abubuwa da dama a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, musamman ma dai man fetur da kuma haƙo sauran ma'adanai da zinaru. Haka zalika dai ƙasar China ta bayyana akan cewa a shirye take tsaf domin yin duk wani aikin da zai kawo ci gaba a jamhuriyar Nijar, tare kuma da alƙawarin cewa tabbas ba za ta taɓa cin amana ko kuma saɓa wasu abubuwa. Idan kuma muka dawo nan ƙasar ta Najeriya, inda kuma a nan jihar Kano 'yan sanda suka kama akalla sama da mutum 54 masu yunƙurin hargitsawan sallah a ƙasar. An daba sama da mutum 50 ne ɗauke da miyagun ƙwayoyi da muggan makamai suka yi yunƙurin tayar tarzoma a lokacin hawan sallah a jihar Kano, yayin da dai har ma an samu ta'asa wurin da aka ji labarin wani ya fille ma wani matashi kai, duk dai a jihar Kano daban. Mai 'yan sandan jihar Kano ta bankaɗo makarƙashiyar da wasu 'yan bangar siyasa suka shirya don hargitsa bikin hawan daushe da za a gudanar a jihar Kano. Bayan kama 'yan daba, jami'an tsaro a jihar sun ƙara tabbatar da cewa sun kammala dukkan tanadi domin tabbatar da gudanar da bikin cikin lumana. Kakakin rundunar 'yan sanda a jihar Kano, Abdullahi Haruna Kiyawa, wanda ya wallafa a shafinsa na Facebook, ya tabbatar da cewa an tura isassun ma'aikata zuwa wurare masu muhimmanci domin kare lafiyar al'umma. Rundunar ta bayyana cewa duk wanda ya yi yunƙurin kawo cikas ga zaman lafiya a jihar Kano za a kama shi kuma zai fuskanci fushin hukuma. A cewar hukumar, ba za a nuna bambanci tsakanin masu aikata laifi da masu ɗaukar nauyin 'yan ta'adda ba. A yayin bikin, hukumar ta haramta amfani da duk wani abu da zai nuna alamun jam'iyyun siyasa kamar riguna, alluna da dai sauransu. Har ila yau hukumar ta shawarci 'yan siyasa da su ɗauki sallah a matsayin bikin haɗin kai, ba bikin nuna adawa ba, kuma kazalika su ɗauki abin a matsayin abu ne na farin ciki wanda Allahu subhanahu wata'ala ne ya tanadar wa bayansa, su kuma su ji daɗi. Su kuma sanar da cewa ana sa ran gurfanar da mutum 54 da ake zargin zuwa kotu bayan an kammala bincike a kansu. A wani rahoton kun ji cewa wasu ƙungiyoyin addinai da siyasa sun shirya wargaza bikin sallar kan shari'ar Sheikh Abdul Jabbar a masarautar Kano. An samu bayanai a cikin wata sanarwa da kakakin rundunar Abdullahi Kiyawa ya fitar a ranar 8 ga wata. Wato tabbas dai ma akwai wasu ɓangaren addini da ake zargin su ma suka yi yunƙurin tarwatsa murnar bikin sallah. Rundunar 'yan sandan jihar Kano sun bakaɗo wani shiri na kawo tsaiko a bukukuwan sallah da za a yi. Rundunar ta tabbatar da cewa ta samu labarin wasu ƙungiyoyin addini da siyasa na shirin tada zaune tsaye a jihar Kano yayin bikin sallah. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, Abdullahi Haruna Kiyawa, shi ya bayyana haka shafinsa na Facebook. Kwamishinan 'yan sanda na jihar, Hussaini Gumel, ya bayyana cewa rundunar ta shirya tabbatar da doka a faɗin jihar. Gumel ya ce suna saka ido kan masu ɗaukar nauyin wannan shiri na tada tarzoma, inda ya shawarce su da su janye wannan ƙudiri nasu. Muna sane da dukkan shirin su kuma muna shirye ɗaukar mummunan mataki kansu har sai dai idan sun sauya tunani. Rundunar mu ta 'yan sanda tana sane da shirin wasu ƙungiyoyin siyasa da addini da suka matsa gwamnati kan janye shari'ar Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara da kuma maganar masarautun jihar Kano. Masu shirya rigima suna shirin kawo cikas a bukukuwan sallah a jihar ta Kano da kuma zaman lafiya da ake da shi a faɗin jihar baki ɗaya. Kwamishinan ya ƙara da cewa rundunar ta inganta tsaro a jihar da kuma saka idanu a wurare masu muhimmanci a cikin birni da kewayenta domin kawo ƙarshen duk waɗanda suke yunƙurin tada tarzoma.
Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar ba da magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen ba da sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa, matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu Duk inda kuke a faɗin duniya, za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo kusa da transformer, saman Beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku.